Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin mathematics. Darasi na musamman daga My New Science School. A wannan darasi ɗin za mu koyar da decimal place. Idan ban manta ba, a darasin da muka yi na place value mun faɗi matsayi koko mu ce daraja na kowace namba na wurin da take. Ma'ana, idan muka sa namba muka ce 2, 4, 5 a haka, nambobin nan guda uku kowanne yana ɗaukan wuri mai mahimmanci ko kuma yana da an aje shi a wani wuri mai wani daraja ko kuma wani mukami. Kamar nan na farko a nan muka ce wannan 5 ɗin tana riƙe da wuri ne wanda yake irgin ɗaya-ɗaya. Wannan wuri ne shi kuma inda 4 yake ɗin nan kenan mai muƙamin goma goma. Wannan kuma na gaba na ƙarshe shi kuma biyun nan yana wuri ne mai muƙamin ɗari ɗari. Ma'ana, yawan adadin da ka gani a wurin duka ana nufin wuri ne na ɗari ɗari. A nan idan zan kira ko kuma idan zan faɗi adadin nan zan ce 245. Ma'ana, wannan wuri da muke a nan na wurin ɗari ne, to muna da biyu. Nan ko wurin goma goma ne muna da huɗu, kaga 40 in mun haɗa da wannan ya zama da biyar. Idan ba mu manta ba kuma a darasin da muka yi na counting mun nuna yadda ake kiran nambobi musamman irin waɗannan, muka ce za ka ce musu 45. Ce musu 45 ɗin nan, to a dunƙule za ka ce 245. A taƙaice dai mun ambaci ko kuma mun furta yadda ake kiran waɗannan nambobi a rubutu. To, har yanzu dai a darasin da muka yi a baya muka ce ai gidajen da muke da shi ko kuma a mataki-mataki na daraja da muke da su ko kuma da muke da su wanda namba kan iya zama a ciki su ne: akwai wurin unit, akwai wurin tens, akwai hundred, akwai thousands, sannan akwai 10,000s, sannan kuma akwai hundred thousands. Haka dai muka ta tafiya har muka je billion. To misali yanzu wannan abun kenan yana tafiya ta ɓangaren hagu kenan ne, koko yana iya tafiya ta ɓangaren dama ma? Misali a ce nan ɓangaren hagu. To, yadda abun yake kan iya tafiya ta ɓangaren hagu kuma ya tafi ta ɓangaren dama. In zai tafi ta ɓangaren dama, nan zai tafi da ɗigo, ma'ana zai tafi ta ɓangaren dama. Misali matsayin daban ne da ɓangaren, misali in yana tafiya ta ɓangaren dama daban ne da matsayinsa idan suna tafiya ta ɓangaren hagu, ko kuma in ce matsayin da aka ajiye ta ɓangaren hagu. Misali in kana kallon wannan darasin a matsayin allo, so ta ɓangaren nan za mu ce ta ɓangaren hagu, nan kuma shine ta ɓangaren damar mu. So ta ɓangaren damar mu da ɓangaren hagun mu ɗin matsayin ko kuma darajan daban-daban ne. Ana iya nuna musu ko kuma in ce ana sa iyaka ta hanyar sa ɗigo a tsakani. Misali sai mu sa wani ɗigo a nan, a wannan wuri sai mu sa ɗigo. Daga ɗigon nan abun da ya yi hagu matsayinsu muna da unit, tens, hundreds, thousands, ten thousands, hundred thousands. Ta ɓangaren nan shi ma yana da abun da ya yi kama da su, sai dai kamar a ce ta baibaya. Misali in ta nan ƙaruwa ake yi, to ta nan kuma raguwa ake yi. Bari mu yi misali. A wannan wuri za ka sa ɗigo, sai ka sa ɗigon, sai ka sa ɗigon tens ko kuma tenth, sannan ka zo ka sa ɗigon, mu ce ɗigon hundred, hundred, sannan ka zo ka sa ɗigon, sannan ka zo ka je mataki na gaba kuma na thousand, ma'ana akwai th, wannan tenth ɗin ma akwai th. Ma'ana ana nufin wannan kana yin baya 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 a kowane matsayi ne. Matsayin da ke nan ya fi matsayin da ke nan daraja, matsayin da ke nan ya fi matsayin da ke nan daraja. Bari mu ƙara ma kwatance, sai mu ce ai baya baya yake yi.
Wane irin baya? Sai mu ce a yayi baya da ɗaya. Kaga ai baya da ɗaya da ɗan sauƙi akan baya da biyu. Baya da biyu da sauƙi akan baya da biyar. Misali, sai kai baya da 100, kaga ai kayi baya sosai. To, ta ɓangaren nan ana ɗaukan shi a matsayin baya, ta ɓangaren can kuma a matsayin gaba. To, idan aka samu namba wanda aka ce ya yi baya da gommai, ma'ana ya yi baya da gommai, to da sauƙi akan a ce wanda ya baya da ɗaruruwa. Haka kuma akan wanda ya baya da dubbai, ko kuma in ce dubbai. To, haka shine bambancin. A nan ya yi gaba da ɗaya, ya yi gaba da goma goma, sai san barka, ya yi gaba da ɗari ɗari, sai ana murna, ya yi gaba da dubu dubu, ana murna. Nan kuma ya yi baya da ɗaya, ana baƙin ciki, baƙin cikin kuma zai ƙaru idan aka yi baya da 100. Idan aka yi baya da 1000, haka, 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 haka shi ma har ya je an yi baya da, misali mu ce 10,000, ma'ana ten thousands, ma'ana 10,000, sannan a ce baya da 100,000, haka kuma a ce 100 million, haka dai, haka haka abun har ya je billion, duka ta baya baya. To, bari mu rubuta tunda wa'innan mu mun gama da su a darussan da suka gabata, bari mu zo ta ɓangaren nan yanzu mu mai da hankalinmu. Mu ce yanzu daga nan an samu ɗigo, bari mu ce bayan ɗigo, yanzu bari mu yi rubutunmu ta bayan ɗigo. Za mu ce bayan ɗigo muna da tenth, bari mu rubuta shi. Haka ake rubuta, ok. Haka shine 10. A namu in ta gaba ne mu ƙara s, ma'ana gommai. To, a nan kuwa sai mu sa TH. Wannan TH na nuna baya, ma'ana baya da 10 ko kuma na 10. Idan ba manta ba, a darasinmu na counting mun zo mun yi wani abu mai kamar haka. Misali mun ce haka yana nufin first, ma'ana za mu rubuta shi a matsayin haka, first. To, bari mu cire rubutu. Haka kuma muka zo wurin second, mun rubuta shi a matsayin haka. Haka muka zo wurin third, mun rubuta shi a matsayin haka. Muka zo wurin fourth, shi kuma sai muka rubuta da TH. To, yanzu wannan TH ɗin nan ne za mu mai da hankali akai, ko kuma da shi za mu yi amfani. Idan mun manta ba, har 5 shi ma an sa TH ne, sauran duka TH ne kawai. 1 da 2 da 3 su ne kaɗai waɗanda suka ɗauki wani abun da ba TH ɗin nan ba. TH ɗin nan yana nufin kasancewa na. Misali a nan, kasancewa na huɗu, kasancewa na biyar. To, haka shi ne za mu yi amfani da shi a nan. To, wannan yana nufin shi kuma baya da nawa? Wannan kasancewa baya na 10. To, shi ne a nan shi ma. To, mun samu tenth. Ina aka ce tenth, yanzu za ka gane, ok, yanzu ana ta ɓangaren wurin da yake ba daɗi, ma'ana wuri mafi muni ko kuma mafi ƙasa. Ba fa ana magana akan wannan tens ɗin nan ba ne. Wannan tens mai S yana nufin ta ɓangaren nan ake. Idan ka sa wannan kuma, za ka gane ta ɓangaren matsala ko kuma ta ɓangaren ƙasa-ƙasa. To, yanzu sai mu gane, sai mu lura da kyau. Haka kuma idan ka zo ka sa 100 H, zai zama haka 100, 100, sai ka ƙara TH. Bari ma mu sa TH ɗin ya zama a matsayin ja domin ya nuna maka matsala. Tenth, 100, sai ka sa TH ɗin nan zai nuna, ok, ta ɓangaren can ake. Bari mu je mu ci gaba mu sa thousand. Haka ake rubuta thousand in ba na manta ba, thousand. Idan muka rubuta haka, sai mu zo mu ƙara mishi shi ma TH, ma'ana kasancewa na dubu ta ɓangaren can. Sai mu zo mu ƙara gaba mu ce za mu sa a 10, tunda mun san thousand ɗin muna da 10 nashi. To, za mu iya cewa 10,000, thousand, thousand, sai mu sa TH. Bari mu sa shi a ja har yanzu. To, Mun sa 10 ba, sai mu zo mu ci gaba da 100 kuma, tunda mun sa dama daga 10 sai 100, 100, thousand, thousand haka. Sai mu sa TH namu a nan. To yanzu shin kana buƙatar sai na rubuta maka na miliyan bayan ka iya wa'innan? Inda har ka iya wa'innan da kyau, ba ka buƙatar in zo in rubuta maka nan har wurin miliyan. Amma kasancewan shine na farko, bari mu rubuta maka. Za ka ce million, millions, million. Idan ta ɓangaren can ne kawai za mu sa S, amma a nan sai mu sa TH, mu nuna fa na miliyon ta ɓangaren can. To yanzu mun yi miliyon, sai 10 million, sai mu sa 10, sai mu zo mu sa million, million, sai mu sa TH ɗin nan a matsayin ta ɓangaren can ake. Sai mu zo wurin 100, 100, sai mu sa million, million, sai mu sa TH. Sai mu zo mu same billion. Wannan mu rubuta muku komi da komi. Mani Science School muna so kowa ya fahimci abun dalla-dalla, ba ma so a samu wata matsala ko kuma a samu wata toshewa a wani wuri. To, amma nan sai mu ƙara TH domin ba ta ɓangaren can ake ba yanzu. Biliyan ɗin ma mu kai shi 10, 10, sai mu ce billion, sai mu sa TH a nan. To, mu ci gaba, mu sa 100, tunda a can ma a iya 100 muka tsaya, nan ma za mu tsaya a 100, sai mu sa billion. Bari mu sa TH a nan. To, idan muka duba, wannan su ne matsayi da muke da shi ta ɓangaren hagu, in ce ta ɓangaren dama, waɗanda sun sha bamban da ɓangaren can. So wannan duka ɓangaren baya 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 ne, ɓangaren bayan point kenan. Bari mu gani, mu gwada sa nan ba mu gani. Nan sai mu ce 2 bayan point tukuna, sai ka tabbatar ka sa 0, sai ka tabbatar ka sa 0 point, sai ka sa nambobin. Misali, bari mu ce number nan a ƙarƙashin 10 muna da 3, nan muna da 4, nan muna da 7, nan muna da 9, nan muna da 1, nan muna da, misali mu ce 2, nan muna da 4, nan 5, nan 3, nan 6, nan misali mu ce 2. To idan muka duba, za ga nambobi sun zo ta wani iri ta baya-baya. To, abu mai muhimmanci da za ka lura a nan shine daga namba ka tabbata ya zo bayan 0, ma'ana ya zo bayan point, I mean, daga namba ya zo bayan point, ba za ka kira. Misali, idan ka zo ka samu, bari mu bar wannan abun mu a gefe, muka ɗauka mu je nan mu yi misalin da shi. Misali, ka zo ka samu 0 point, ka zo ka samu 0 point, sai ka ga haka. To ba za ka ce 0.35 ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin matsayin nambobi ta ɓangaren 0 nan, ka tuna muna amfani da TH a gaban kowanne, ma'ana yana nufin baya-baya. To wannan namban, matsayin 3 a nan ɗan dama-dama, matsayin 5 a nan ya fi muni. Ba za ka kira su a take a haɗe ba. Kamar misali ka ce 35, ba zai yi ka kira su haka ba, sai dai ka kira namban ɗaya-ɗaya, sai ka ce 0.35. In ka ce 0.35, ka yi kamar misali, kan misali mutum tambaye shi menene zo da yaren ka, sai ce ya manta, domin ka yi abun da kwata-kwata bai kamata ka ce ka yi shi ba. 0.35 shine kawai za ka ce, kada ka ce 0.35. Haka kuma ko da ka ga nambobin da yawa ne, misali ka zo ka ga an sa 1 3 4 a nan, ba za ka zo ka ce 0 point, sai ka zo ka ce, tun da kai ka iya lissafi, sai ka zo ka ce 0.35134. Ba zai yiwu ba, domin matsayin nambobi ta nan wurin daban yake da matsayin nambobi ta wannan wuri. Fatan mun fahimci wannan. To yanzu mu zo wannan numban. Aka ce ka kira waɗannan nambobi. Kada ka wahalar da kanka ƙirga na nawa ne, a'a wannan 10,000 ne, a'a wannan 100,000 ne. Kawai abin da za ka yi shine kawai za ka ce 0.34791245362. Ka gama, baka da wahalan kira. To shi yasa a nan ba sai mun yi ɓata lokaci a nan wannan wurin ba, domin su ba kiransu ake yi ba. Amma abu mai muhimmanci shine ka san an kasafa na nawa ne aka iso wannan wuri. To wannan wuri dai tent da shi aka fara, za ka ga cewa babu unit a wurin, ba a fara da unit ba. Ma'ana a cikin wannan abun gaba ɗaya unit ɗaya ne, unit a wannan wurin yake, babu unit ta ɓangaren gefe da zero. Unit yana ta ɓangaren hagun zero. So dole za ka riƙe wannan ma. Idan kana lissafi kawai za ka fara nan da tenth. To amma menene ma ma'anar number ya zo bayan point? Ma'anar number ya zo bayan point ana nufin abun bai kai ɗaya ba, ma'ana abun bai cika ɗaya ba. Abu bai cika ɗaya ba ne yake sa ya kasance ta bayan point. Idan 1 ya cika ɗaya, za a rubuta shi a matsayin 1 ne shi da kanshi, kawai za a ce 1. Amma idan abu ya zo bayan point, so ba cikakke ba ne, sai sun kai 10 sannan su cika. Misali idan kana da 9 a nan, wannan ya kusa ya zama, abun nan gaba ɗaya ya kusa ya zama biyu, ma'ana muna da 1.9. To a nan inda za ka ƙara ɗigo ɗaya a nan, ɗigonnin nan ko kuma in ce ɗigo guda tara ya hadda ɗigo ɗaya a nan, zai zo ya zama ɗigo 10. Kasancewan shi ɗigo 10 zai tsallaka sai ya zo ya zama 2 a nan, nan kuma ya zama 0. Ma'ana duka za ka zo ka samu 2, duka zai zo zama 2. Idan ka zo ka ga ɗigo haka 2.5, ana nufin biyu da rabi. To idan ka ƙara rabi kan biyu da rabi, kaga zai zama rabi guda biyu ya zama ɗaya, ga biyu dama a ƙasa. Ma'ana kana da biyu da rabi a gefe. In ka ɗauko rabi da rabin can ka ƙara, misali ka ƙara rabi a kai, zai zama uku, kaga kana da 3. So 0.5 plus 2.5 plus 0.5 zai zama 3 misali. Ina ƙoƙarin in baka misali akan menene matsayin number a bayan point. In number ya zo bayan point, ko kuma mu ce number ya zo dama da point, wannan number ɗin ana ɗaukan shi a matsayin abun da bai cika ɗaya ba. Kuma kafin ya cika ɗaya dole sai an samu abun da ko kuma irin waɗancan abubuwan sun zama guda 10 sannan su cika wannan number ɗin har ya zama ɗaya. To yanzu muka zo muka dawo kan wannan wurin, yanzu nan an kusa a cika 10 ne har ya zama ɗaya, muna uku kuma muna neman 10, kaga da saura. To amma abun mamaki shine wannan number da yake nan kuma shi matsayin shi shine sai an yi irinsa 100 sannan ya cika na nan. Ma'ana a nan idan kana ƙoƙarin ka samu ɗaya ne a wannan wurin, kana buƙatan ka samu irin wannan irin matsayi na wannan wuri guda bakwai. Ina nufin in za ka samu ɗan uwan 3, ma'ana number da yake dab da point, misali ka zo ka samu 0.1, in aka haɗa da wannan number kaga za ka zo ka tashi da 0.2. To wannan 0.1 da 0.3 za ka zo ka samu 0.4, kaga ya ƙaru a take. To amma in ka zo ka samu number da yake wannan wuri, shi kuma tsakaninsu da tirin nan 100 ne. Wannan yana matakin 10, wannan yana matakin 100. Idan muka duba a can muka ce 100, ma'ana abun ana buƙatan irin mataki na nan guda 100 sannan a tsallaka point a nan. Shi kuma wanda yake nan yana buƙatan guda 10 ne kawai ya tsallaka point. Ban san ko muna fahimta ba. Ok. Domin ka fahimta, abin da zan ce maka shine Wannan matsayi ko kuma matsayin da wanda yake wannan gida, wannan gida kenan na tent, matsayin shi a wurin bayan point ɗin nan shine in an samu yawan adadin wanda suke gidan nan har ya kai 10, to za su cika ɗaya. In suka kai 10, za su cika ɗaya. Na nan kuma kafin su cika ɗaya sai sun kai 100. Na nan 10 za su cika ɗaya, nan kuma 100 ne za su cika ɗaya. Wannan shine matsayin su kenan. Idan ban manta ba, kamar yadda muka yi misalin mu a wurin tens, hundred and unit ɗin nan, muka ce a wannan gida ana irgen ɗaya ɗaya ne, wannan kuma goma goma. Ma'ana in an irga 10 a nan sai a ɗauka, misali a ce muka yi misali da irgin goro, muka ce idan ya kai 10 a nan sai mu ɗauki ɗaya mu sa a nan a matsayin shaida. Kaga kenan abun da yake nan, in dai har ka irga nan kaga 10, to nan fa ka irga 100 ne. Ma'ana nan ɗin yana lissafi a matsayin an irga 10 ne aka sa ɗaya. To duk wani ɗayansu a nan kana tunanin fa ai an samu 10 ne ta wancan ɓangare. To, tunda haka ne, shi kuma ta ɓangaren nan za ka gane cewa, ko kuma shi kuma yana nufin cewa duk wani abun da yake nan ko kuma duk wani rubutaccen abun da yake nan guda 10 shine zai samu ya cika ɗaya. To, nan kuma abun da yake wannan wuri kuma shi kuma guda 100 ne zai cika ɗaya. Shi kuma wanda yake wannan wuri shi kuma dubunsa ne zai cika ɗaya. Abun da yake nan kuma dubu gomansa ne ko kuma 10,000n shi ne zai cika ɗaya. Na nan kuma 100,000n shi ne zai cika ɗaya. Na nan kuma misali miliyon ɗayan shi ne zai cika ɗaya. Na nan kuma miliyan 10n shi ne zai cika ɗaya. Wannan kuma miliyan 100n shi ne zai cika ɗaya. Na nan kuma biliyan 100n shi ne zai cika ɗaya. Na nan kuma biliyan 1, sorry, nan biliyan ne shi ne zai cika ɗaya, nan kuma biliyan 10, na nan kuma biliyan 100. Allah sa mun gane. To misali a ce tafiya ake yi, ana so a shigo nan gidan. Ana so a shigo nan gidan. Wannan sai ya yi taku 10. Wannan sai ya yi taku 100. Wannan sai ya yi taku 1000. Wannan kafin ya iso nan sai ya yi taku 10,000. Wannan sai ya yi taku 100,000. Wannan sai ya yi taku miliyan 1. Wannan sai ya yi taku miliyan 10. Wannan miliyan 100, biliyan 1, biliyan 10, biliyan 100. To haka. Matsayi matsayi aka sa su, amma wa'innan matsayin na raguwa ta ɓangaren can ko matsayin na ƙaruwa. Wannan shine decimal places. Ma'ana waɗannan suna bayan point ne su, ma'ana suna mu ce baya-baya daga ƙaruwa. Ma'ana an jera su nan kuma ta raguwa-raguwan ƙarfi ne. So kamar misali yanzu in ce maka kamar yadda abun yake shine wannan abu ne wanda aka raba 10 aka samu aka ɗauki ɗaya, aka ɗauki ɗaya daga ciki. Wannan kuma abu ne aka raba 100 aka ɗauki ɗaya daga ciki. Wannan abu ne aka raba 1000 aka ɗauki ɗaya daga ciki. To misali abun da aka raba 1000 aka ɗauki ɗaya daga ciki, sai ka ce a'a, kana so ka mai da abunka yadda yake da. Kaga ashe sai ka ɗauko gutsiri-gutsiri har guda 1000n nan ka zo ka haɗa. Haka kuma wanda aka raba shi, shi kuma a 100, in yana so ya koma misali ya fasa rabawa, misali a mayar mishi abu ɗaya, kaga shi kuma yana buƙatan ya ɗauko wannan gutsiri-gutsiri ɗin guda 100. Idan kuma iya 10 ne aka raba fa, kawai kana buƙatan wannan gutsiri-gutsiri 10 ɗin ka haɗa. To wannan shine a taƙaice lissafin, ban san ko an fahimta ba. In ka fahimta, kaɗan babu misalin da za ka iya bayarwa a comment section ƙarƙashin wannan darasi ɗin. To kafin bar mu, bari in ƙara mana misali ɗaya wanda ko zai taimaka mu gane abin da nake magana a nan. Misali a ce lemunka ne yake a haka, sai ka zo ka raba shi, misali ka zo ka raba shi nan kana da gida biyu, huɗu, kana da shida, kana da takwas.
Sai ka zo ka raba misali haka, sai ya zama kashi 10. To misali kashi 10 lemon nan, sai ka ce to sai ka ɗauki ɗaya daga cikin kashi 10 nan, zai zo ya zama abu kamar haka. Ɗaya daga cikin 10 nan kenan zai zama ka samu abu haka. Misali a ce ka cire na wannan wuri ne, sai zai baka wannan. To a ce sai ka zo ka ga mutum yana riƙe da irin wannan, sai ya ce kai, yana neman ciko, ya cika lemun nan, ya nemo irin waɗannan, irin waɗannan kawai ya cika ɗaya ya samu. Misali ya cika ɗaya kawai ya samu ɗaya ya zama complete. Kaga yana buƙatar irin waɗannan har guda 10 ne da nashin sai ya cika, ya nemo tara da nashi sai ya zama 10. To kuma sai ka zo ka samu wani kuma shi kuma nashi yana nan, sai ka zo ka ga shi kuma ya raba 100 misali, ya raba, ya raba, ya raba, ya raba, ya rarraba, ya rarraba har kashi 100, sai zo ya ɗauki kaɗan daga ciki a haka. Misali, misali nake, ba wa lallai ne haka ne daidai cif cif ba. So sai ka zo ka ga ya samu ƙarami haka, sai shi ma yana so ya cika, a ce ya zama ya samu ɗaya cikakke kamar yadda yake da kafin a raba. Kaga yana buƙatar irin wannan 99 ya haɗa da nashin sai ya zama 100. To haka matsayin suke. Misali wannan kuma an zo an raba shi 1000, kaga shi kuma yana da wani ɗan tsiriri ƙarami wanda sai ya nemi irin su 1000 sannan su cika ɗaya. To haka aka cika waɗannan matsayi ɗin da kake gani. Wannan an raba 10 ne, wannan an raba 100, wannan an raba 1000, shi yasa ake sa thousand. Wannan kuma an raba 10,000, wannan an raba 100,000, wannan an raba miliyan 1, wannan an raba miliyan 10, wannan miliyan 100. Haka haka aka bi aka rarraba waɗannan matsayi ɗin. Shi yasa idan ka zo ka ga number an zo an sa 0.00000, aka zo aka sa wani number a ƙarshe can, to wannan number sai kai lissafi yanzu shi wani gida yake. A gidan goma goma, a gidan inda aka raba 10 ma babu komi, inda aka raba 100 babu komi, inda aka raba 1000 babu komi, inda aka raba 10,000 babu komi, inda aka raba 100,000 babu komi, inda aka raba miliyan 1. Ok, ashe wannan 2 ɗin kenan. Kafin in samu in cika ya zama mini 1 a nan, sai na samu irin wannan, irin wannan har guda miliyan 1. Kaga ashe wannan ƙaramin abu ne matuƙa, ƙarami ne sosai sosai sosai. So nan an raba miliyan 1. To ina ce yi expressing wannan, ya aka samu wannan number? Sai in ce ok, ai wannan 2 ne aka yi divide by 1 million. Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida. 2 divide by 1 million, in ka buga calculator zai baka wannan. Ma'ana abu ɗaya, abu biyu ne aka raba su gida miliyan 1. Kaga dole ka samu ƙaramin abu sosai. Idan kuma ka zo ka ga nambobin, misali ka zo ka samu 0 point, misali 01, wannan kuma za ka ga an raba. Ok, sai ka irga yawan zero kawai, sai ka ce to yanzu wannan gidan 10, wannan gidan 100. Ok, ashe nan yana daidai da abu ɗaya ne aka raba gida 100, shikenan. Idan kuma 0.1 ne, za ka gane ok, ashe abu ɗaya ne aka raba 10. So abu ɗaya aka raba 10 aka ɗau ɗaya. Idan kana so ka cika 10n cif, za ka nemo irin su guda 10n ne kawai, shikenan. Na 100 kuma kana buƙatan irin su 100, shikenan lissafin. Fatan mun fahimta kuma mun gane mene a wannan wurin. Kuma za mu iya gane matsayin abu muddin aka alakanta shi da irin waɗannan wurare. Kuma za mu gane ba za mu ci gaba da kira nambobi kamar misali a bayan point a matsayi a group, kamar misali 347 ko kuka ce 37 a bayan point ba. Mun gode sosai, sai mu haɗu a darasi na gaba inda za mu ƙara bayani akan wannan. Kuma muna jiran muka comment akan ko ka fahimci abin da muka koyar a nan. Sannan kuma idan kana ji ka ƙaru kuma ka fahimta ɗin kuma ka amfana da My New Science School, kakan iya ba da gudunmawarka ta hanyar yi mana like, ko kai subscribing, ko kai comment, ko kai sharing wannan darasi ɗin domin saura masu amfana. Hakan ba ƙaramin gudunmawa za ka bayar wa My New Science School ba. Mun gode sosai, sai mun haɗu a darasi na gaba.